Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da Ɗan Borno. Ya malikal mulki zuljalali wal ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani, har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarin su suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi. Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta ko da a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ya ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya ratsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta ratsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo, Allah laamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu Neman ƙarin bayani ta WhatsApp.
Muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yana yi.
Lale lale maraba tangaya aye lale aye lale maraba tangaya na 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 kai. Yau ba ba miki daɗi ta fito. Kuma wallahi bai ina daina son ta Allah ya kiyaye. Duk abin da za a yi ya kuma ne yake rubutu nake yi.
Kai da kada dawowa kenan.
Ni ne.
Wai ba na muka wani na ci ƙarfi ƙara zuwa ƙofar gidanmu ba?
Me kike wa wani?
Na rantse da Allah tun ranar da ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan idan ba sai na sa in dafa unguwa ba su sassare ka ba Allah ya tsine. Kai wanda irin wani kaɗai ce ma mace unguwar tukuna da zaka liƙe mun kamar cingan?
Ramatu, na liƙe miki. Kuma wallahi ban daina son ki ba. Sai da kisa inda ke gaba kafatanin yan daban unguwan nan yara na ne. Ni zan iya sawa ai komai. Amma da kike cewa wani za ki sa a sassawa. Ni Ramatu ni kuma wallahi ba zan daina son ki ba. Ina daina son ki Allah ya tsina Ramatu. Ramatu, dan girman manzon Allah ki ce min I love you.
Kai zan cewa I love you.
Dan Allah, dan Allah ki ce min I love you, Ramatu. Ramatu, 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 I love you kin ji. Na kin ɓata rai.
Kai ka duba me ma a hannunka wannan tukuna?
Fiya wata.
Ba ni wata ba ne, kayan shashaye ne wallahi.
Ma'ul kal.
Kai wannan kana
Ma'ul kal ne.
Kai kana wannan shasha ma wata budurwa ta ba ta ganka ce tana son ka. Ka koma idan ka shirya sai ka dawo ka ni.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ban tare numfashin ki ba. Shi shaye shaye. An yi da jarabawa da ɗorawa kai to Allah ne in jarabe ni.
Ka ɗora wa kanka ne ba ruwan Allah.
Ta ko ina Allah na iya jarraba ba wa shi. In na ga dama in ce na je ma. Na mayar saboda son da nake miki Ramatu.
Baka san fa me yake faruwa ba fa.
Me yake faruwa Ramatu?
An mun mijin aure ni kawai ai tunda ba ni kaɗai ce Allah nan ba kowa ya ci yaro ya je ka je ka nema. Ni da mutum babu na ga maka na farko ka je ka nema ajin ka. An mun miji ma ni kai ka sake zuwa ƙofar gidan nan ma.
To ni ki tsaya tsaya tsaya. Kin san wani labari ma?
Sai ka faɗa.
Ni kakata ce ma ta ce in zo in gaya miki. Kafa da kafa mu je in samo mata aure. Kin ga kuma dama ina da ke Ramatu. Kin ga shi kenan.
To ai ni matar wani ce yanzu tunda an riga an mun miji. Sai dai ka je ka nemi wata ba ni ba.
Ni yanzu abin da nake so ma ki shiga ciki ki gaya iyayenki mu tafi wajen kakata. Dan aure ta ce in je in nemo.
Aure sai ka je ka nemo.
Eh.
Kuma shine ka rasa duk wacce zaka je duk in matan unguwar nan da layin nan sai ni.
To ai dai To Ramatu, na daɗe ina son ki ne.
Dan ka raina ni?
Kuma saboda wallahi karan hancin ki zarka ɗaya. Wallahi Allah ya ki kyakkyawa Ramatu. Ga kun wallahi Allah ya to ina mutu ina son ki in ba so ki ba zan so. Dan Allah ki ce mana I love you.
Wallahi ba zan ce maka ba.
Dan Allah ya Ramatu ki ce
Kai na rantse da Allah idan baka fita a sabga ta idan ba shi yana sharara maka mari ba.
Ni zaki mara?
Kai zan mara ka fita kai ka bar ƙofar gidan nan.
In na daina son ki Allah ya tsina. Wallahi ban daina son Na To ni I love you.
Ka fita a sabga ta. Amma mun ana soyayya dole ne. Ka dubi bakin ka duk wari yake aikin banza ko wallahi idan ka ƙara zuwa ƙofar gidan sai na sharara maka mari na rantse. Kai din banza ka dube ka ma kai manyan mutane ma na kisa barantana wani kai banza kawai.
Bakin na ke bakin na ne ke wari. To ko a yau kafin zo gunki ko lawan zuwa uku na bata.
Gidan na makarici kawai.
Ki san menene ma? In muka yi aure da maltina zaki riƙa karyawa. Allah ki sha maltina ki gwangwaje. Ramatu ki sha maltina, Ramatu ki sha maltina.
Ka da mana matsa daga nan ka bani waje bar ƙofar gidan dala ni bani ma da lokaci.
Ramatu ki sha maltina. Kai, yarinyar nan fa daga suke ta fa. Ramatu, I love you. Wallahi tallahi Ramatu, I love you. Ai. Wannan yarinyar na rantse da girman Allah, na rantse da Allah. Kin ce ya ta sassana to ni na rantse da girman Allah. Wallahi Ramatu ba zan daina son ki ba. Kuma wallahi duk wanda na gani a nan ƙofar gidan wai yana soyayya da ke Ramatu. Gaskiya gaskiya da matsala. Sai na sassara mutum. Ni Allah ya kawo mutum dan girman Allah yace yana son ki gani. Bara ma na in tafi.
Baiwar Allah. Sannan ina gajiya?
Lafiya lau, ya
Ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya kuke? Ai na ga towar ki ne, kin sauka daga Nafe.
Gaskiya.
Ni kuma na dawo daga kasuwa Kwari. To na dan faka da mota ta, sai na ce to bai kamata in miki magana akan hanya ba. Ba mutuntawa ka tsai da mace akan hanya kana magana da ita. Ba mutuntawa, baya ɗaya daga cikin ka mutunta ta ko kuma kai ka mutunta kanka, in dai ba wai larura ce ta ya zama dole sai ka tsaye da ita ka yi mata magana ba.
Gaskiya ne.
Ok, to abin da yake faruwa, na sa kin san fuskar.
Eh, na san ka sosai ma.
Eh, ba damuwa. To kuma ni ma ɗin gaskiya tunda ina unguwar na san ki daidai gwargwadon iko sosai. Na san kin taɓa aure.
Eh, gaskiya na taɓa aure.
To ni ma ba zan ɓoye miki ba, na yi shi.
To.
Kwarai kuwa. To magana ta gaskiya, duba da yanayin da na gani a unguwan nan, kina ɗaya daga mai jan mutunci.
Gaskiya ne. To na
Kuma duk wasu abubuwa wanda za a ce na turban taɓa gani kin samu kanki a ciki ba. To kuma so ɗari mutum in dai ana son mutum ya samu mace mai tarbiyya, saboda me za ka samu ingantaccen 'ya'ya masu tarbiyya.
Gaskiya.
To shi yasa na ce duk da dai a gurguje dai kan in cika ki da surutu, maganar dai ba ta wuce dai magana ce a ce ta maganar aure ba, kuma ba wanda za a ja wani lokaci ba ne. Ina son a yi shi abin da gaggawa. An amince, ni a shirye nake insha Allah.
To shikenan, ba damuwa, na ji kalamanka kuma na gode. Amma ka daɗa haƙuri, insha Allah zan yi shawara.
Wace shawara zaki? Ai shawara yadda wuce da kanki kenan. Ai wacce take shawara budurwa ita ake wa zaɓi, ake tankwarawa ai wa tilas. Amma wadda ta taɓa aure, ai ita yanzu wannan ta san rayuwa. Me za a gaya mata na rayuwar duniya? Sai dai ta gaya wa wani. Zaɓi yana gare ta. Zaɓi a gun budurwa ike ai. Ita kuma bazawara kuma ai zaɓinta ne. Ko kuwa?
To amma dai duk da haka zan da yi shawarar ka yi haƙuri, in ya so in ka dawo sai mu tattauna magana.
To yaushe zan dawo?
To kamar yaushe kake da lokaci? Tunda ni gaskiya dai kaga ba fita nake.
Ai ni yanzu in kika ce ma in nemi wuri in zauna a nan, ki shiga ki shawara ki zo ki ban amsa, zan zauna.
To.
Dama kasuwar Kwari ne na dawo.
To shikenan, ba matsala, ranar Asabar sai ka shigo.
To shikenan, ba komai. Nagode. Nagode sosai.
To shikenan.
Gode.
To shikenan, sai an jima.
Na'am. To na gode.
Ta ce tana zuwa.
Ah, ikon Allah. Yau Usman kai ne a ƙofar gidanmu?
Kwarai kwani ne.
To ina jin ka, me ya kawo ka?
To ba abun mamaki ba ne. Duba ne na dubo, na auna, na auno, kuma na ga duk inda zan je in ce ina son wata, in dai ban so taka ba, mutum bai so nasa ba, aikin wofi yayi.
Gaskiya.
Ba cinyewa. A ce in kana da ɗan mata a unguwarku aure ya tashi, to ka auri 'yar unguwarku. Ta san ka, ka santa. Maimakon ka tafi na dawa. To shi yasa na ce ni gaskiya ba da wasa ba, na zo wajen ki, in dai har kin tabbatar kina ƙaunata, ni a shirye nake. Yau in kika amsa mun, gobe zan sa a kawo kuɗin aurenki.
Aure kuma? To gaskiya ne Usman, ba zan ɓoye maka ba. Gaskiya an mun miji.
To.
Kuma a gaskiya ko da ba a mun miji ba, ba zan iya zaba wa kaina ba.
Me yasa?
To, waye bai san ka ba? Kuma waye bai san halinka ba?
To halina wani iri, sata nake?
A'a, ni dai ban ce ga abin da kake yi ba.
Maita nake?
Ni dai ban faɗa ba. Amma ko kuma ko me kake yi kai ka sani.
Kawalci nake yi, la'antacciyar harka ita nake? Ko kamar nake sha uwan laifi? Ko caca nake yi?
Duk wannan ni dai ban faɗa ba. Amma dai gaskiya ba zan iya auren ka ba.
Ko toye-toye nake yi?
Duk wannan dai kai ka sani.
Ko ɗan mutsu-mutsu ne ni? Ko kina da labarin ko sau ɗaya kin taɓa ganin alamun an ce gani nan je hayin benda? Duk ba rayuwa ta bace wannan. Tunda ko ɗaya bana daga cikin wannan, aiko na tsira. Duk wanda aka same shi da abubuwan da na lissafa miki shine abin ƙi, shine abin ƙyamata. Amma tunda ko ɗaya ni ba ɗan hayin benda ba ne, kin ga kuwa dan na zo gurin ki ina son ki, me na ƙyamata?
Gaskiya ba zan iya auren ka ba, ba zan ɓoye maka ba.
To shikenan, amma ba ki hana a auren ba.
A'a.
Ko?
To ni
Idan ke biki aure ni ba, ai kuma ba za ki hana mata su aure ni ba, ko?
To ai ni ban ce ba za a iya auren ka ba. Ni dai ni nake ni ba zan iya auren ka ba.
To ki je, yadda kika nuna ba kya ƙaunata har abadan abidina, har duniya ta tashi, wallahi ba na son ki nima ba, kuma na ƙaunan mai son ki. Me dan na zo ma na nuna ina son ki, zaki zo ki ba magana ma mai daɗi? Ai kara ma wani abu ce, sai ki gaya mai magana mai daɗi, amma ki ce wai ba za ki iya zaɓar wa kanki a matsayin mijin da za ki aura ba. To ki je, ni kuma zan miki baki, za ki ga wanda za ki aura.
Sai me? In ka ce ba za ka daina sona, sai me?
Mara kunya, fitsararriya.
Sai me in ka daina sona? Ba za ka
Mara kunya.
Ka ga ma tafiya ta. Kuma bakinka ba zai taba kama ni ba.
Baki na ko zai kama ki, sha sha sha. Haka dama rayuwa take, kun fi son haka. Wanda zai zo tsakaninsa da Allah yana son ku, ba shi kuke so ba. Kun fi son ɗan ƙarya, kun fi son mayaudari wanda zai zo ya sai muku shawarma, ya sai miki iPhone 11, i tatin tatin da ke. Duk kun fi son irin wannan, mun san komai. Kun fi son makaryata wanda za su je, kai ba producer ba, kai ba director ba, kai ba cameraman ba, kai ba artist ba, ka je ka hayo kyamara, ka shekara kana yawo da script a nan gun, ka makale shi a nan, in ka gaji ka da shi nan, ka ne wa 'ya'yan mutane ƙarya, kana cewa za ka sa su a harka, kuma mun san duk makaryata ne ku. Sai kun gama rashin mutunci shine ake mana kuɗin goro, ake ganin duk halin mu ɗaya. Allah ya isa, makaryata. Muna nan muna bin kwatta kwata, kuma mu gyara mana in ba ma so a zage mu. Ko yau ka gyara tsakaninka da Allah, Allah zai taimake ka. Wanda baya so a zage shi, to ya tsaya ya gyara tsakaninsa da Allah, sai Allah ya taimake shi. Ha, kun fi son ƙarya. Duk ranar da muka ƙara shiga zurar, muka gan ku kuna yawo da kyamara, muka gan ku kuna yawo da script, kuna wa 'ya'yan mutane ƙarya, kuna jawowa ana zagin mu, ana yi mana kuɗin goro, idan ba sai na sari mutum da wuƙa, in ya so a kai ni Bompai, in ya so a sa ni a bayan kanta, a kulle ni a tanar kata, in ya so an gaji da safe a sakan.
Dama na ga miki, nan shine Salim Transport.
Tafiya asalin da akwai daɗi, maganar ciki ce ta fito fili. Ga transport mai inganci, daga nan ba ma kula kowa ba.
A sannun ku zuwa.
Sannun ka dai.
Balaguro za ku yi?
Masha Allah, balaguro za mu yi.
A to yawa maraba, alhamdulillah.
Sauki ya zo gida. Ba dai tahiya za ka min da waɗannan kaya buhu guda takalma ba.
Idan tafiya zan yi, kai za ka kai ni? Bari gaya maka wani abu wanda baka san shi ba. Wannan kamfani Salim Transport, idan ka ji an ce kago kago, ku ɗauki mutum ku ɗauki kayansa, to shine Salim Transport. Don haka ba ruwanka. Kuma wannan takalman da kake gani su ne tafiyan nan, in ba su ba inda zan je.
Malam, lafiya, me ke faruwa?
Ni bulaguro ne ya kama ni, kuma aka ce min idan na zo Salim Transport zan tafi ciki lafiya baka lafiya. Yanzu dan Allah sai a ce ba za a ɗauki wannan takalman ba?
Nan duk abin da ka tori shi, in dai bai saba ma ka'ida ba, to za a kai maka da shi. Kai, bari ma in ƙara faɗa maka, in ma tahiya kai ka bar kayanka, to za su isko ka lafiya lau.
To ka gaya masa ya fita daga harkata.
To kai haƙuri, kai ka hitar ga harkar shi. Nan Salim Transfer ba a hanya.
Musa mai sana'a.
Sa ya sayabi tawa zani. To ranka ya daɗe, in ban shiga da takalman nan ba, ina wannan takalman? Ranka ya daɗe, a ce wa'annan takalman a ce ba zan shiga da su ba, a kan cinya ta zan ajiye. Na fahimce ka, wannan motar tana da ka'ida. Akwai gurin ajiyar ɗan adam, kuma akwai gurin ajiyar kaya.
Daga Yamai zuwa Zandar, ƙarfe 4 asuba, sannan akwai na yamma, ƙarfe 3 na fitar rana.
Salim Transport ta yi mana komai. Wata zan kai same same walla kana tantan mata arango zangu zangu fallanno.
Ga Salim mai al'umma, ga sauƙi ga kuma rangwami don farin taron dukkanin kowa.
Ke fa matsalar ki kenan, daga kin zo ki ce tafiya zaki. To ba za ki bari mu mata dawo gaisa ba?
Ba wani abu, in na dawo ai za mu gaisa.
To shikenan, tun da aka kira ce ba damuwa.
Jiya ban baki labari ba.
Me kuma ya faru?
Kin san Usman mai kunnen kashi?
Kwarai ko, ni na san Usman mai kunnen kashi.
Wai zuwa ya gidan mu ya zo neman aure na.
Neman auren ki kuma kamar ya?
Kwarai kuwa.
Usman ɗin?
Shi fa.
Lallai ma mutumin nan, to ni ma ai ya zo waje na.
Ke ma ya zo kenan.
Ai fa ya zo. To da ya zo me kika ce mishi?
Ke masa ne ba zai yiwu ba, dan ni ba zan iya auren sa ba gaskiya.
Gaskiya akwai matsala. Shi yasa na ce mishi ya jira sai na yi shawara. Ina shiga gida da na bincike gaba ɗaya halayensa ba masu kyau ba ne ba.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi yanzu ma in gaya miki, Allah Allah nake yi ya dawo in buɗe mishi aiki.
Gaskiya ne, dan wallahi kar ki yarda, kan ma ki sake ke za ki aure shi.
Da shi sai dai ya zo ɗan.
To shikenan, ni bari in koma.
Za ki wuce?
Wallahi.
To shikenan. A gaida su mama.
Shikenan, idan kuka dawo ku gaishe su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni za a nuna wa barikanci? Ni za a nuna barikanci? Ni za a nuna bariki? To billahi lazi ba zan yadda ba. Billahi lazi ba zan yadda ba. Kowa ishi to da ni a nan miya isha. Wato ba a san waye ya udillali ba. To yanzu aka tabo ne, yanzu kuma za a sani. Ina?
Yau abin da yasa nake miki mu zo ƙofar gida, saboda bana son antin ku ta ji abin da yake faruwa.
To, me yake faruwa?
Kin ga wannan yawon yawo dillalin nan? Abokin Usman ɗin?
Yau ke na gane, ya Udillali me yayi?
Shi yake bi gida gida yake kai Usman wajen 'yan mata.
Gurin 'yan mata fa kika ce?
Wallahi. Dan haka ma ki san matakin da zaki ɗauka. In ba haka ba auren ku da Usman akwai matsala.
Shi ya Udillalin yake ɗaukan mijina yana kai shi wurin 'yan mata gida gida kenan?
Ke in gaya miki ma wani abu, ni ma kaina Usman ɗin ya zo wajena.
Ya zo wurin ki fa kika ce?
Wallahi ya zo yake yana so.
Ke kuma sai kika ce mi?
Ni ke masa ne ni ba zan iya auren su ba. Ke aure na ma sauran kwana nawa kamar baki sani ba.
Kin riga kin san kishin shi nake yi da yawa.
To ai shikenan, ya kamata dai ki san matakin da zaki ɗauka.
Tabbas zan ɗauki ko babban mataki ba ma da daɗewa ba. Ke dai na gode miki ƙawata da kika yi ƙoƙari kika zo kika sanar da ni wannan labarin. Allah ya bar zumunci.
Amin, shikenan, ni bari in wuce ko.
To yayi, ki gaida su mama ko? Na gode. Ya Udillali ni zai ma wannan cin mutuncin? Wallahi tallahi ko a ni ko a ya Udillali, yau ko ni ko shi sai na yaga shi.
Usman.
Na'am.
Ka ga rashin mutuncin da aka yi mu?
Baban yarinyar ne ya maka rashin mutunci? In dai maganar yarinya ne, da Allah a bar maganar, ni ba komai.
Ba wannan magana bace.
Kar in zo in lalata muku zumunci. A bar maganar yarinya.
Haba Usman, ba wannan bace.
To maganar me?
Rago da ka zo ka tada ni na siya ina kiwonsa saboda sallah.
Eh.
To jiya da daddare an samu wani hanshakin ya lallaba ya ɗauki ragon.
Ragon naka?
Wannan ragon nan yanzu a taƙaice ragon nan sai da hidda zan karɓi 50,000. In kwai ka sallah zan iya karɓar 150 ko 200. To ya je ya ɗauke, amma fa kowa ya fito da ni mai Aisha. Zan je zan sa malamai a ɗirka mai yasin.
A
Sai cikinsa ya kumbura dan kansa, idan ya ƙi fartawa cikinsa idan.
A'a.
Kuma sannan ina da malami mai goruba wanda idan ya maka goruba zai dura maka sai ka duk kahin da zaka tusa zaka goruba zaka fitar.
Haba malam Ya'u. Me abin duniya har zai sa ka je ka cutar da wani? Abin duniya fa kudusin fana'un ne. Samamme ne kuma ƙararre ne. Duk abin da ka sani a rayuwar duniya in ka same shi mai ƙarewa ne. Shi kuma duk abin da kai haƙuri kai kake da nasara. Yanzu fa wani yana nan a asibiti ya tara biliyoyin naira. Yau iyalinsa su ga an bashi farau-farau ya sha murna za su yi, ga kuma tarin dukiya. Yanzu kuma wani yau ma mutuwa ya. Yanzu kuma wani yau an mara haihuwa ma ba ɗan ba matar. Me ya ce? Barantana a dabba. Me abin da kai ma ba malam Yawo. Yanzu ka ce zuwa za ka yi ka je nawa ka ba malamai? In ta kai za ka je ka gaya ma'aikata in hukumar 'yan sanda a yi maka bincike nawa ka, in ta kai za ka je lalibansa ba ta kanka lokaci za ka yi. Amma idan kai haƙuri, tun da kake ka taɓa ganin wanda ya haƙuri aka ce yau haƙurinsa da ya cutu? Sai dai a ce ya yi nasara. Me a ciki? Ni kake gaya min in ji?
Kai Usman, ba dan Allah ya sa Allah ya haɗa jinin mu da kai ba, duk abun da zo na gaya maka ba ka tsallakewa. To da haka ni ma na haƙura, inna nake gaya maka ba ka tsallakewa, ni ma wannan ƙadamin ka gaya min ba zan tsallake ba. Amma wallahi ka ga ba dan haka ba da mutum ya gane kuransa.
Da Allah kar ka ce za ka sa wani hannu akan abin duniya ko ka ce za a je a sa wani laya.
An gama.
Da Allah kar ka haka.
An gama.
Ba komai, sai ka ji ni. Allah ya kiyaye gaba.